Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato a jihar Zamfara, tsawon lokacin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya samu wannan nasarar, kusan in ce ita ce gaba ta biyu da aka sa ran ko aka daɗe ana jiran aji. La'akari da irin yanda wato da yawa talakawa a jihar Zamfara sun yi fito na fito da mutane mabambanta akan ganin wato ya yi nasara, ya jajirce ciki. Kuma babu shakka, duk inda ka ga nasara irin wannan ta samu, ba a rasa waɗanda suka yi tsayin dakan ganin sun kai ga shugaba irin wannan darajar da Allah ya bashi, musamman irin yadda aka yi wato a zaɓen da ya gabata. So lallai wannan naɗe-naɗe ya zo da mamaki ƙwarai, amma dai na gaskiya, amma dai na jinjina wa shi mai daraja gwamna la'akari da zaɓo wato mutane jajirtattu, sanannu, waɗanda wato suka an san amfaninsu ga al'umma. Kuma babu shakka irin yadda muke ji a bakin shi, kyakkyawan fatan shi ga jihar Zamfara da kuma al'umma. So ya sa wato mun yi abun fahimta mai kyau. Musamman ni ina kallon cewa akwai ɓangarorin da da yawa an yi abun da lalle ake zaton a samu, amma dai akwai inda kuma wato sai ka ga da an yi nazari ko kuma da an canja tunani, yawa, da ya fi ƙwarai ƙwarai kuma ƙwarai, saboda yadda yake faɗi, hakikanin gaskiya ni iri na nima jihar Zamfara ce gabana, ba wane ba, ba wane ba. Shi yasa ba zan ambaci suna in ce wane ya dace ko wane bai dace ba, sai inda lalle lalle ni nake ganin babu son zuciya a cikin abun da zan iya faɗi a kai. Daga ciki kuma shine wato akwai Hajji Commission, ma'aikatan alhazai ta jihar Zamfara. An yi mata shugaba da permanent commissioners da kuma part-time members. So wuri ne wanda ya danganci sha'ani na addini 100%, kuma wuri ne wanda hidiman al'umma ake yi, kuma al'umman kashi 90 cikin 100 duk masu rauni ne. Don duk wanda ke da wadata da zai iya ɗauke kai ne yau kai ne lalura ta ilimi ne ko ta zirga-zirgar da za a iya yi da shi, mafi yawa ba Hajji Commission yake zuwa ba, ba pilgrims yake zuwa ba, yana zuwa international ne. So ita wannan Hajji Commission wato wuri ne wanda ake bukatan jajirtattun mutane, kuma masana masu ilimi na zamani, ilimi na addini, sannan kuma ya zama akwai gogewa kan sha'anin jagoranci da sauransu. Akwai ɗaya daga cikin waɗanda aka ba permanent commissioners shine Malam Bello Isa Almufti. Hakikanin gaskiya na ji sanarwan kuma na yi mamaki. Wato sanin da na yi wa Malam Bello Isa Almufti, ya kamata in yi magana akan wannan naɗi da aka yi. Na farko, Malam Bello Isa Almufti matashi ne wanda ya haɗa abubuwa mabambantan da ni ina ganin dukkanin gwamnatin Dauda Lawal ban zaton a samu irin shi ɗaya zuwa biyu, ban zato, babu shi ma. Malami ne, masanin shari'a ne tun daga firamare ko har masters. Na biyu, ya yi gwagwarmaya ƙwarai kuma ta siyasa tun 99 har 2023. Kuma abun mamaki, ban ga wani ɗan siyasan da ake dandazon taruwa a gidan shi, matasa da dattijai, wato wanda ake cewa 'yan siyasan, to musamman ma almajirai fiye da shi. Wanda ni ina ganin kafuwan gwamnatin nan a ɓangaren masu addini ya ba da gudunmuwar da ban san wani wanda ya ba da irin gudunmuwar da ya bayar ba. Kuma bai rasa nasaba da wato ƙimar shi da kuma capacity nashi, cancanta shi ga wasu al'amurra na jagoranci da har ake amince mashi ma akan bi shi cikin kowane irin ra'ayi yake a kai. So akan haka nake ganin wato wannan matsayi da aka bashi akwai bukatan mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya sake yin nazari a kai, don duk mutumin da aka ce wato mai ilimi ne, Yana da kyau a ce shi zai jagoranci, ba jagorancin shi za a yi ba. In dai ana son a samu nasara, in dai da gaske muna cewa based on merit, cancanta kenan, sannan kuma mu ce jihar Zamfara kuma a gabanmu shine ci gaban al'umma da yin abun da ya dace. Wanda ni ina ganin lalle bisa ga cancanta da iya jagoranci, la'akari da shekarun shi 8 a wurin nan yana permanent kwamishina a wurin, sannan ya yi SSA a wurin. So kuma da yawa ma nikan ji wato malamai suna faɗin wato canjawa ɗalibi aji a zama ɗaya ba adalci ba ne, duk da kalma ce mai nauyi a sha'anin gwamnati. So amma dai akwai bukatan a duba. Idan zan amsa tambayan, sai in ce maka wato Malam Bello Isa Almufti matashin dattijo ne, don ya fita layin yara, don duk wanda ya shekara 40 to ya fi ko annabta ana bashi, balantana riƙon wata hukuma ko riƙon wata ministry ko makamantan haka. A Najeriya kaf an samu wanda ya shugabancin ƙasa da shekarun da ba su kai shekara 30 ba. So Malam Bello Isa Almufti matashin dattijo ne, kuma gogaggen wato mai ilimin addini ne da na zamani, sannan ɗan siyasa ne tun daga matakin ward, matakin rumfa, har matakin ward, har matakin local government, har matakin jiha. Ba sai na faɗi wato gwagwarmayan shi a siyasa ba a gwamnatotan da suka gabata, amma dai babban misali, idan za mu faɗi ma kanmu gaskiya cewa wanda ya yi irin abun da Malam Bello Isa Almufti ya yi, so wallahi azimi ina ganin mai daraja gwamna ko zube mai mukaman jihar Zamfara a tafin shi ce ɗauki wanda kake so, wallahi bai yi son zuciya ba, saboda inda ya fito a 99 zuwa yanzu wuri ne wanda ana ganin shi wato ba kasafai wani ke zuwa ya ture shi ya samu sa'an ture shi cikin sauƙi ba. Amma Malam Bello Isa Almufti, duk da karismar shi da kima shi cikin waccan tafiyar da kusancin shi ga wancan gwamnatin, amma ya wadatu da duk abun da ke cikin waccan tafiyar, ya zo wannan tafiyar da sadaukarwa ce kadai. Allah da Annabi aka gani aka zaɓi wannan gwamnatin, ba don ta yi komai ba, ba don ta ba da komai ba, banda kyakkyawan lafuzzan da ake ji a kai. Kuma ba zan manta ba, na sha ganin videos da yawa ta hannunku 'yan jarida, wato kuna yada irin kalaman da Malam Bello Isa Almufti ya dinga yi a lokacin da ana kamfen, wanda wallahi azimi ba don da wato ya zama mutum ne mara tsoro, mai taron gaba ne ga gaskiya, ko da za ta fito a bakin wanda yake ya fi ƙarfin shi ko zai yi mashi komai ba, bai damu ba. So ba kasafai kake samun wanda zai iya wannan maganar ba. Lafuzan ma da riƙa yin amfani da su a wurin kamfen, ban san wani wanda ya yi irin su ba. Don abin da yi wa gwamnati kamfen shine ka jajirce wa faɗa wa mutane gaskiya ko ba za ta yi musu daɗi ba. So Malam Bello Isa Almufti ya jajirce cikin yi wa wannan gwamnati kamfen da amfani da kakkausan lafuzza don a karkato da hankulan mutane ga wannan gwamnati. So gaskiya ina ganin wannan kadai wato ya cancanci a cewa Malam Bello Isa Almufti, zaɓi gidan da kake so ka shiga cikin gwamnati mai daraja Gwamna Dauda Lawal Dare. Sannan idan zan amsa wato gaban ka ta biyu cikin wannan tambayan, cewa me yafi dacewa da shi, wato shi dai naɗi, a naɗa mutum matsayi, tun kafin wani ɗan adam ya naɗa ka, Allah ya naɗa ka wannan matsayin. So amma babban abun da nake so in ja hankalinmu a nan shine wato ita siyasa ra'ayi ce, sannan hudda ce wadda ka yadda na yadda mu tafi a yi. Sannan kana da daman a baka, eh ina so, eh bani buƙata. Sannan la'akari da wanda ke da irin wannan kiman da daraja da dandazon jama'ar da ke bayan shi, lalle lalle duk mukamin da za a kara mashi wajibi ne ya tsaya ya kalle shi ya ga shin yana da mafitan da zai fitar da magoya bayan shi. Ba ina nufin an maida mukaman siyasa idan an baka kai wa al'umma hidima ba, wata wuri ne wanda kake zaton zaka tara dukiya don ka sa aljihunka ko ka ɓoye Ƙure gidanka ko kuma ka ɗauko ka ba jama'a. A'a, shin hidimar da aka ɗauko aka sa ka yi, akwai daman ka yi ta? Ban san yadda za a iya jagoranci tsakanin mai ilimi da mara ilimi ba. Ban san yadda za a yi ka tara wanda, wato ka haɗa wanda ke da qualification na masters ya zama wanda ke da ƙasa ga wannan qualification ɗin ya jagorance shi kuma jagorancin ya tafi ba. Wannan abun da ya kamata mu yi nazari ne, mu yi tunani a kai. Wato alaihi salatu wassalamu yana faɗin idan aka ɗora amana a inda bai dace ba, to ku jira tashin kiyama. Tashin kiyamar mu a jihar Zamfara bai fi kauduwar gwamnatin da muke mata kyakkyawan zato ba. Shi shine tashin kiyamar mu, saboda irin halin da jihar Zamfara take ciki, tana buƙatar jajircewa ga mai da hankalin shugabanni ga barin wato wasu abubuwan da za su rarraba kai ko kuma rasa magoya baya. Kamar yadda na faɗi a baya cewa yanzu idan ka dubi, ban san sadda zan tafi wajen Malam Bello Isa Almufti ban iske sama ga mutum 100 a gidan shi ba. Ban sani ba, ban san sadda zan yi haka ba. Sannan idan ka dubi sadda ana ayyuka ma a ƙarƙashin wannan hukumar ta alhazzai, wato ban san wani permanent member wanda ke tsayuwa da jajircewa da hidiman alhazai da al'umma, wanda ya san sirrinta ciki da waje, ina nufin nan ƙasa Najeriya har can ƙasar Saudiya, wanda zai iya tashi ba Larabci ba, ko daga sama ka faɗo, Malam Bello Isa Almufti na Larabci da kai da kowane irin kalar yaren Larabci na Larabawa, to balantana harshen Turanci a kai. So lalle ina ƙara kira ga shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, babban abun da aka san shi da shi shine adalci da gaskiya. Kuma ya sha faɗin wannan a baya, yana faɗin za su kafa gwamnati bisa ga cancanta. Kuma yana da kyau mu yi kira gare shi cewa a nisanci irin wannan shugabancin da ake yi don riga ko don gida ko don kuɗi. A cancanta, wane ne ke yi wa al'umma hidima, wane ne idan aka bashi zai sauke amanan da aka bashi. So ba ina sukan wani ba, amma dai ina son in nuna cewa Malam Bello Isa Almufti ba mutumin da za a yi wa irin abun da aka yi mashi wajen raba mukamai ba ne. Ya so ya zama ba sai an yi magana ba gaskiya. To amma ni ina cikin wanda ke nuna masa cewa lalle lalle fitowa a yi magana haƙƙi ne nashi, haƙƙi ne na mabiyan shi. So don haka mu kuma abokan shi, masoyan shi, lalle wajibi ne mu isan ma gwamnati da wannan saƙon. Muna ƙara faɗakar da ita cewa siyasa ake yi. Sannan wato rashin gamsar da irin Malam Bello Isa Almufti, to rasa al'umma ce mai yawa. Sannan rashin shi a wasu wuraren da suka cancanci ya riƙe, lalle gurgunta samun barakan aiki ne. So don haka wannan shine takaitaccen kirana ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, cewa ya riƙa duba mutane ba masu laga riga ga wuya ba, ba masu fidda kuɗi a ba su mukami ba, ba masu fitowa su yi zaƙin baki ba. A dubi gwagwarmaya, a dubi cancanta, a dubi ilimi, a dubi jajircewa, sannan kuma a bi tarihi, wanda ke da experience a wuri na zaman shekaru kaza. So gaskiya ina ganin ba abun yawa ba ne a irin abun da aka yi. Shi dai babban babban abun da a son zuciyarmu a yau shine mutum ya san akwai wanda ya fi shi cancanta, amma ya fito ya yi fito na fito da wannan mutumin, ya danne shi kan ya fi tsawon hannu ko tsawon dukiya ko wani abu, wanda wannan ba adalci ba ne kuma ba ci gaba ba ne. Kuma duk siyasan jihar nan ta zama irin haka, wato ta zama kwato da kanka kenan. Aga an kaucewa abubuwan da aka yi ta faɗa wa talakawa a baya. Babban kira na a nan shine kar mu dinga fito da maitanmu a fili mu ce sai kaza, in dai da gaske al'umma muke nema. Haka ita ma gwamnati kar ta riƙa ɗauko mukamai waɗanda ake hidiman al'umma a ƙarƙashinsu ta riƙa watsa su a inda bai dace ba. Wannan amana ce, wannan amana ce. Lalle yana cikin abun da ya zama wajibi ga mai daraja gwamna, kafin ka ba da kowanne mukami da duk waɗanda aka kawo a cikin mukaman nan, wato a sa su a sikeli a auna. Babu wata gwamnati da ke ci gaba matuƙar bata mai da adalci a matsayin jagoranta ba.
Babu wata gwamnati da ke ci gaba kuma ta samu biyan bukatocinta idan bata wato sanya masu ilimi, jajirtattu, matasa gogaggu a cikin hidiman al'umma ba. So wannan ina kira ga mai daraja gwamna da kuma al'umma, wato da su jajirce, su kalli cancanta cikin komai. Sannan abun da ya rage a kan mu shine yi wa mai daraja gwamnan jihar Zamfara addu'a, don ɗan adam ne, alkamalu lillah, ana iya kuskure, ana iya kuskure. Amma dai abun da adda hikima ga wanda ya yi kuskure aka faɗakar da shi ya dawo ya gyara. Ba laifi bane don an dawo an gyara, ba laifi bane don an dawo an sake tsari. Kamar yadda yake faɗi, jihar Zamfara ita a gaban shi. Su haka mu ma mabiyan shi, magoya bayan shi, wanda muke masa fatan alkhairi, jihar Zamfara ce a gabanmu kuma muna mata fatan alkhairi, da shi kan shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Allah ya taimaki gwamna, Allah ya bashi nasarori, Allah ya zannar da wannan jiha tamu lafiya, albarkan Alkur'ani.